Ko da shike cewa wannan ba shine karo na farko ba a tarihin Nijar da dokokin ƙasar suka tanadi matakin haramtawa wani ɗan Nijar 'yancin tsayawa takara ko kuma yin zaɓe idan kotu ta yanke masa hukuncin kaso. Ƙuduri mai lamba 50 na cikin sabon kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar ta Nijar ya shigo ne da sabbin laifuka da matakin haramcin zai shafa. Kamar alal misali ɗan Nijar ɗin da kotu za ta samu da laifin ba da haɗin kai ga shirin afkawa Nijar da yaƙi daga ƙetare, kamar yadda ta kasance a bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli 2023. Kazalika matakin haramcin ya shafi mutanen da shari'a za ta samu da laifin wawure dukiyar ƙasa ko tara dukiyar haram ko kuma aikata laifin cin hanci. Sai dai Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar mazaunin ƙetare da ke adawa da mulkin soja, ya ce matakin haramcin tamkar wani bitar kulli ne.
Wannan ƙuduri an yi shi ne kawai don a hana magoya bayan Bazoum su takara, saboda an ga inda suke jawo hankalin talakawa da suka gane cewa wannan tafiyarwa akwai lauje cikin naɗi. To alhamdulillah, da aka ma shugaba Bazoum juyin mulki, wasu 'yan siyasa sun yi zaton cewa wannan sojojin za su kiraye su ne su lallaɓe su su ba su mulki, sai gashi ta tabbata cewa kaɗan kaɗan ana tafiya, su kansu ana so a haramta musu siyasar da suka maida sana'a, suna ji suna gani.
To amma Malam Habibu Kadaure, wani matashin ɗan siyasa ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, nuna goyon bayan saye ga matakin haramcin, wanda ya ce ba bakon abu ne ba a dokokin ƙasar Nijar.
Duk kowane kundin tsarin mulkin ƙasa yana hana ma mutum yin takara har in yayi kaso. To kenan ba wata magana ba ce sabuwa, dan shi ne ai mu muke gwagwarmaya ya zamanto duk inda wani wanda ya yi wani laifi a cikin ƙasar da yake zamanto shari'a ta wakana.
Shi ma dai Malam Kasim Isa, wani ɗan siyasa a Nijar, cewa ya bai ga abin damuwa ba a cikin wannan mataki, domin dai da ƙarshe shari'a ce ke da hurumin yanke hukunci a kai.
Abinda mutane suke zato don wani ya yi zargin ka ba shi ba ne batun da yan kadi ba ayar dokar duka aka yi sama aka yi ƙasa aka komo akan shari'a za a dawo. To ko a can dama duk wanda yake da irin wannan laifuka duka wannan a duk ƙasashe na duniya ai ina ga shari'a tana bugun su, ba za a zaɓe su kuma ba za a sa cikin zaɓe ba.
To amma daga nashi ɓangare Malam Abdul Nasir na Hantsi na ƙungiyar Ecole Democratic da ke fafutukar kare demokrasiya a Nijar cewa ya yi wannan doka bai kamata ba a yi aiki da ita akan waɗanda ake tuhuma a yanzu ko kuma a baya.
Idan gaskiya a baya ba su da sanin cewa kasancewa cikin irin waɗannan laifi da an kazana zai iya sa su rasa 'yancinsu na zaɓe ko a zaɓe su, to bai kamata a wanga lokaci a dakatar da su biskan tafiyar siyasa, to za a iya yi musu afuwa a dibi gaba abin da za ta ba da.
A tsohon kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar da yi matakin haramcin 'yancin zaɓe ko yin zaɓe ga wani ɗan ƙasa na shafar mutumin da kotu ta ɗaure ne a wa'adin shekara 1 zuwa sama. Kamar da ta kasance ga tsohon shugaban jam'iyyar Lumana Afirka Malam Hama Amadu. To amma ya zuwa yanzu sabuwar dokar bata ƙayyade wani wa'adin zaman kaso da
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi 11 ga wata na 10 Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 9 ga wata na 4 Abril miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka ji wannan labari, tabbaci haƙiƙa a cikin kundi wanda aka rubuta wanda zai jagoranci al'amuran ƙasar Nijar, an tabbatar a cikin adalci cewa dukkan wanda ya zalunci al'umma, dukkan wanda ya yi handama da ɓaɓakere da dukiyar talakawa, dukkan wanda rashin gaskiya na jagoranci ya kai sa gidan kasu, to ba za shi taɓa yin election ba, ma'ana ba za shi taɓa yin candidat ba. Wannan yana ɗaya daga cikin cikakken adalci wanda Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta yi ga 'yan siyasa ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar muku cewa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bawan Allah ne nagari, domin ya yi wa 'yan siyasa adalci, kuma ya tausaya wa 'yan siyasa na matsayi ne musulmi. A koma a yi tariyar baya, su 'yan siyasan nan da aka sako suka komo a cikin iyalansu, da waɗanda ma ba a kama su ba, akwai al'ummar da ba su yi irin laihin da suka yi ba, kashi 1 daga cikin 10 na laihin da sun kai ba su yi ba. Sun kame su, sun liƙe su gidan kasu, wasu har yanzu ma suna nan a gidan kasu saboda rashin tausayi da imani. Ashe kaga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya tausaya musu, kuma hana musu kandida a ce ba za su yi takara ba, wannan adalci ne aka yi musu, saboda sun rige sun zalunci al'umma, sun zalunci kansu. Wancan bawa Allah da yake tambaya yake ce awo abin da ba su sani ba, ai shi jagoranci ba wani wanda zai neman jagoranci ya ce bai san ƙa'idodin jagoranci ba. Daga cikin ƙa'idodin jagoranci za ka yi ma mutum adalci. Daga cikin jagoranci za ka taimaka ma mutum. Daga cikin jagoranci za ka kula da lahiyar shi da tsaron shi. Daga cikin jagoranci za ka kula da dukiyarsa, ba za ka almubazzarantar da ita ba. Daga cikin jagoranci ba za ka yaudari wanda kake jagoranta ba, ba za ka yi masa algushi ba, domin man gashana falaisa minna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ke muna algushi babu shi tare da mu, wanda ke muna ruwa-ruwa, ana ruwa-ruwa cikin mulki, to duk wanda ke haka nan babu shi tare da mu. Saboda haka ashe wannan adalci na aka yi musu da aka sake su suka koma cikin iyalansu. Mu ma mun ji daɗi, mun yi farin ciki da aka tausaya musu aka bar su suka koma a cikin iyalansu, amma ba za su yi kandida ba. Wannan adalci ne tsantsa aka yi musu. Lehukan da suka aikata, wanda ko da nan duniya an yi musu hukunci a kai, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai su iske abin da suka aikata a gobe alkiyama. Dan duk wanda aka ba jagoranci daidai da mutum 10, wallahi sai ya zo a cikin ankwa a gobe alkiyama, ko adalcinsa ya kwance sa daga ankokin, ko zaluncin da ya ƙara ɗaure shi a ruga shi wutar jahannama. Da haka wannan haƙƙi ne wanda ba wanda ya iya yahe maka shi na talakawa, domin wasu sun mutu da baƙin cikinka, wasu sun mutu da damuwarka, wasu sun mutu da abubuwa, to wa zai yahe maka? Da haka haƙƙin da ke da kwai akan gwamnati shine ta sake su su koma cikin iyalansu. Mu ma mu yi musu farin ciki da aka sake su suka koma cikin iyalansu. Amma wannan magana ta ba za su yi kandida ba, adalci ne aka yi musu, domin aka bar su suka dawo takara, aka bar su suka dawo a cikin al'umma, za su ci gaba da cutar da al'umma, domin zuciyoyinsu sun rige su yi tsatsa, babu abin da suke gani na alkhairi in ba sharri ba. Da haka hana su takara wannan shine alkhairi. Kuma da wannan nukta nake kira zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar wanda ke hantarar wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, wanda suke gani wai wannan mulki yana tare da 'yan siyasa. Da wannan ya kamata a ƙalubalance ku kuma ku yi kanku adalci. Na farko, kun ce ba za ku yarda da siyasa ba, a roshe siyasa, aka ce muku an roshe siyasa. Na biyu, kun ce duk wanda ya zalunci talaka, ya ce dukiyar talaka, ba zai yi takara ba, aka ce an yarda. To saboda girman Allah, menene kake so banci da haka? Kai ma kanka adalci, matsayinka musulmi, banci da haka mina naka kasu. Duk abin da kuka ce matsayinku 'yan ƙasa ba ku yarda ba, hukuma ta tabbatar, ta buga doka, ta ce ba za a yarda da shi ba. An roshe siyasa sai zuwa wani lokaci, an hana musu takara, to kuma sai mi? Kuma har yanzu kana nan, ashe munafiki kake, ƙarya kake, akwai wanda kake ma farauta da kullum kake nan kana kamfai kana cewa Majalisar Ceton Ƙasa CNSP tare da 'yan siyasa na take. Dan duk wanda a tare da 'yan siyasa ba zai tabbatar da wanga hukunci ba, billahi tallahi. A roshe siyasa, a hana ma 'yan siyasa da suka yi zalunci kandida. In ni a tare da kai ba zai yi haka ba, saboda kai na zan share ma hayya don gobe ka dawo. To kuma yanzu sai ni ce ba da kai ba. Saboda girman Allah, ina hankalinka yadda yi?
Da haka wa'annan mutane su ma karnan farauta wasu na, wasu ne suke ma farauta, suna kira al'umma su bijire ma Majalisar Ceton Ƙasa CNSP akan yaƙi da cewa Majalisar Ceton Ƙasa wai tana tare da 'yan siyasa. Wallahi wannan ba gaskiya ne ba. Kuma wa'annan ayyuka kaɗai sun isa su nuna mini, su nuna maka cewa Majalisar Ceton Ƙasa ba ta ba 'yan siyasa yadda ka san girman tsawon tsakanin sama da ƙasa, tsakanin gabas da yamma, haka ta sa tsakaninta da 'yan siyasa. Saboda ka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake sa, Allah ka taimake sa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka iya masa duk abin da bai iya ba, Allah ka bar sa da dubararsa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka zame masa jagora a cikin al'amuransa, Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye mu shi, Allah ka karfafe sa. Ya Allah, wannan bawa Allah ya zo da manufa mai kyau domin ceton ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka taimake sa. Ya Allah, wannan bawa na.